To madalla, mita 93.1 zangon FM Arewa Rediyo. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da rana, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Mu Tattauna. Da fatan mun samu masu sauraro cikin ƙoshin lafiya. Ga mu ga Baba Bash in Bash mai fashin baki wanda zai tattauna tare da mu ya kuma yi mana fashin bakin batutuwan da za mu ɗauko su daga duniyar labarai da al'amuran yau da kullum. Baba Bash, maraba.
DJ da ke da kafitanin mutanen da suke jin mu a daidai wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, kamar yadda DJ mai yabbata ta Rasulu ta faɗa, ga mu ga ku a daidai wannan lokaci. Allah ya kawo mu, in ji ɗan magana, shekara ta kawo mu, Allah ya kawo mu, mako ya kawo mu. Yanzu DJ, me muke da shi a ƙasa?
To, batutuwan da muke da su a cikin batta suna ɗan dama, amma musamman guda biyu daga cikinsu shine ziyarar da wakilai na Amurka da kuma sauran ƙasashen yamma suka kawo Najeriya. Amma sauraro na biye, an ji cewar akwai wani taro na tattalin arziki da aka gudanar a jihar Imo, wanda kuma taron ya nuna shaidar da fuskokin manyan mutane a cikin gida Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare.
Ƙasashen waje.
Daga cikin na Najeriya akwai mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, sannan kuma da sauran manyan ƙodagai na jika na cewa ko?
Kwarai da gaske. Ni ma ko da gaidin da kike faɗa.
Kake
Eh, ƙwarai da gaske. A'a, da nake faɗa ɗin.
Eh, yau guda kake faɗi ba?
Kin san a waƙar marigayi Dan Anace Gandi Sakkwato wanda yawa Shagon Mafara, ya ce ina gode kodagai, wato in ya ce kodagai, jigajigan waɗanda karansu ya kai tsaiko sun isa. Ya faɗa da harshen Sakkwatance, ce ina tuna kodagai waɗanda ba a wata kakka. A nan na ji waƙar nan wanda Dan Ana cewa Shagon Mafara. Na'am, ina jinki.
To, manya-manyan jigajigan gwamnati na jihar Imo da can yankin South East.
Eh, kudu maso gabas.
Kudu maso gabas da kuma su wakilai na ƙasashen Turai sun shaidar da wannan taro da aka yi.
Akwai Amurka a ciki?
Daga ciki akwai Amurka.
Akwai ƙasar Birtaniya, akwai Faransa, Akwai Canada, Akwai Germany, Japan fa?
Akwai Faransa. Akwai Canada. Duk akwai. Da akwai.
DNG 7.
DNG 7 kuma taro ne na tattalin arziki. Ban sani ba, ku a teburinku na fashin baki
Da mahangar diplomasiya.
Da mahangar diplomasiya.
Ina jinki.
A cikin gida nan, me kuka nakalta, me kuka deducing, kuka nakalta daga composition, haɗakar waɗannan manya-manyan mutane daga gida da kuma waje akan batun tattalin arziki?
Ina jinki. su mutanen ko ƙasashe To, abinda muka nakalta ba bako ba ne ba.
Kafin kuma tambayoyin su taho.
Eh, ƙwarai da gaske. Abinda muka nakalta yau ya tabbata abinda na da ina faɗa cewa Matsayin Najeriya a cikin Afirka ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, Najeriya abokiyar tafiya ce.
Me ma kake ta faɗi?
Kuma na daɗe ina faɗa na ce in ba dan ta isa ɗin ba, da jewar da duk waɗannan manyan ƙasashen. Abin da yasa nake ta tambaye ki nake ce akwai Faransa, akwai Burtaniya, akwai Amurka, akwai Canada, akwai Japan, akwai Italy, akwai Germany. Tunda in kika tsaya za ki ga duk waɗannan ƙasashe ne na G7 waɗanda suke da arzikin masana'antu na duniya. Ai ya nuna cewa taro ne na duniya, saboda duniya tana jihar Imo a cikin jamhuriyar Najeriya, a tarayyar Najeriya. Saboda haka idan aka tsaya aka duba wannan, ya fito ƙarara a mahangar tambayar da kike, ya nuna a zahiri cewa Najeriya abokiyar tafiya ce, kuma ta isa ta kai matsayin da za a yi tafiya da ita. Kuma shi kullum nakan faɗa, nakan ce shugabannin ƙasashe da jakadun ƙasashe da suke kawo cappa ga gwamnatocinmu na baya da suka shuɗe da waɗanda suke yanzu a wantse, ya nuna cewa Najeriya abokiyar tafiya ce. Duk duniya idan kika je ƙungiyar ƙasashe masu arzikin mai na duniya, OPEC, Najeriya tana da tasiri. Wannan ne tasirin ta fuskar diplomasiya da Najeriya ta zama abokiyar tafiya. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya gaskata cewa duk wata ƙasa ta super power ta duniya wadda ta amsa sunanta ta yadda za ta iya tafiya da Najeriya wajen haɗa ƙarfi da ƙarfi domin gano bakin zaren hanyoyin da za a bullo da za su taimaki juna wajen dogaro da kai ta fuskar amfani da albarkatu da irin arzikin da Allah ya mana domin mu amfani juna, abin da ake kira mutual interest, buƙata tsakanin ƙasa da ƙasa. Tunda kin ga akwai bilateral interest, buƙatar ƙasa da ƙasa, akwai irin su multilateral interest wanda za ki ga tsakanin alaƙa ce tsakanin ƙasashe daban-daban. To saboda haka abin da muka hango shine yau duniya ta gane a cikin ƙasashe na Afirka, Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe, ko kuma ita ce giwar Afirka wadda ake kira Giant of Africa. Kuma yau Najeriya idan da ba ta da arziki irin arzikin da manyan ƙasashe na duniya suke kwaɗayi, da taron ma ba a yi shi a Imo State ba a Najeriya. So wannan ya fito ƙarar ya nuna cewa Najeriya isasshiya ce, ta isa. Najeriya ta kai matsayin da ta kai bantanta ta fuskar ƙarfin tattalin arzikin ƙasa da kowane fanni da kowace ƙasa a duniya take kwaɗayin ta haɗa alaƙa da Najeriya domin biyan buƙatunsu. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da suka bijiro a kwanakin baya lokacin da shugaban Amerika Donald Trump ya yi kurari da barazanar kawo Najeriya hari akan wani dalili, ra'ifin dalili da Amerika ɗin ta dogara wanda baya da tushe ko makama. Ya jingina da wata maganar wai Kiristoci ana musu kisan gilla. Wanda kuma ni dama na faɗa a ranar da Trump ya wannan bayani, kamar Lahadi ne in ban manta ba, kashe gari Monday muka shigo cikin shirin mu tattauna, miliyoyin al'umma da hankalin sai tashi, cikin awa 1 na sauke su. Saboda na yi nakalci irin tsarin tafiya da diplomasiyar Amurka a duniya da ƙarfin yadda take baza fuka-fukanta a wajen ƙasashen da suke da arziki da ƙoƙarin mallakar imanin ƙasashen da imanin shugabanninta domin ta yadda cewa Amerika ce kaɗai wadda za ta samu gagarumin tagomashi wajen jingina da ita don jingina ta mata alfanu saboda Najeriya ta tana da arziki. Na ce Trump ba hari yake kawo, ba hari zai kawo Najeriya ba kwata-kwata Amerika. Kamar yadda na faɗa lokacin, yanzu an fi kimanin wata ɗaya, hankulan mutane ya tashi, mutane suka rasa tunani ma me za su. Cikin awa 1 a wannan shiri na mu tattauna sai da na sauke tunanin mutane miliyoyi, na kwantar musu da hankali, kuma ba wai kwantar da hankali na daɗin baki ba, a'a, kwantar da hankali da hujjoji na diplomasiya da siyasar duniya, kuma suka gamsu. To wannan abin ne yasa shi Trump duk wannan ihun da yake so yake ya gane imani, ya gwada imanin shugabannin Najeriya, ya ga yau a duniyar da ake gasa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa a ina yawun shugabannin Najeriya fi karkata. Kuma daidai lokacin da ya zo sanda akwai wata katanga da ta bayyana a yanzu, katangar BRICS, wanda manyan ƙasashen da suke cikin BRICS kusan abokan gasa ne, abokan gogayya ne, abokai ne na tafiya na kishi tsakaninsu da Amurka. China ce. In kika duba China, kika duba Rasha, kika duba Brazil, kika duba India, kika duba South Africa, wannan ƙasashe da suke cikin BRICS. Ai Donald Trump ya tsaya ya yi karatun tanutsi, ya gane cewa ɗaya daga cikin babban abin da zai riƙe tagomashin alaƙa da Najeriya saboda ƙarfin arzikinta da tattalin arzikin ƙasa shine ya zai ya gane menene body language na diplomasiya na shugabannin Najeriya, ya gane menene nauyin Amurka, menene nauyin shugabannin, menene imaninsu ga Amurka, menene matakin da yake ganin za a bi ya tabbatar da ya riƙe wannan tagomashin da Amurka take samu shekara da shekaru daga Najeriya. Na kalli wannan ta fuskar diplomasiya, na san cewa kasuwar buƙata ce irin ta Amurka da shugabanninta da yadda suka saba tun baya, wanda ya nuna cewa wannan ɗin suke hari, ba wai Najeriya za su kawo hari ba. Babu wannan, kamar yadda na faɗa. Har yanzu da nake magana babu wannan magana. To saboda haka in aka duba wannan ɗin ne yasa kika ga haƙilo da shugabanni da yawa na duniya suke domin su ga sun riƙe wannan damar da suke da ita akan Najeriya. Wannan shine dalilin da yasa wannan taro da ake a Imo ya ja hankalin duniya. Ƙasashe na duniya manya suka aiko da delegates ɗinsu, wakilansu daban-daban, domin a zo kada a toya wainar, a nemi a tsame ta, a sata a tukunya, a ci basu. Wannan shine makasudin haka.
To idan da irin waɗannan, idan Najeriya tana da girman gafaka irin haka, abinda mutane suke tsammani shine me yasa Duk wannan lokacin, musamman a irin wannan lokaci da ake ganin cewar kan mage ya fi wayewa saboda yawaitar kafafen na watsa labarai, yawaitar shigowar mutane cikin tsarin tafiyar da al'amuran da ya shafi shugabanci, musamman a tafarkin demokradiyya irin haka, me yasa ba a samu yanayi da Najeriya za ta yi amfani da irin wannan gafaka ta ba domin ta tanta lifafarta zuwa gaba, matakin gaba, ya zamto cewar giwa Afirkan da ake kiranta ta ansa sunanta na giwa, ko tahowa ta yi sai an san ta taka?
To, abin da yake kawo irin wannan, ya kamata duniya ta fahimci wani abu guda. Yau tutiyar da muke, mulkin demokradiyya muke, kuma shi mulkin demokradiyya ya buɗe ƙofofi da yawa wanda ƙasa za ta iya kallon kanta a madubin dubarutu, ta kalli menene priority attention ɗinta, menene abin da ta fuskanta wanda za ta ba ita kanta ƙasar muhimmanci da alƙibla da focus, ta yadda za ta kalli kanta a matsayin ƙasa mai resources, tana da albarkatu, tana da arzikin man fetur, wanda ko'ina a cikin duniya idan kika ɗauko ƙasashen da suke da arzikin man fetur, Najeriya tana ciki. Akwai lokacin da Najeriya ta kasance ita ce ta shida ɗanyen man fetur a duniya, wanda ake kira sixth largest producer of crude oil. To, idan aka duba za a ga cewa tun da demokradiyya ake, ya kamata a ce wakilan al'umma da waɗanda suke da ruwa da tsaki a tafiyar demokradiyya su zauna su zaman bikin ganin ɗaukar matakin da ake gani shine in an ɗauka a gwamnati da manufofin gwamnati waɗanda za su ɗore, su ɗore su ba Najeriya alƙibla, su ɗore su ba Najeriya natija da mutunci, su ɗore su ba Najeriya wata kafa da Najeriya take ganin cewa tunda ta yadda akwai ƙasashe na duniya waɗanda suke da arziki, sun yadda Najeriya tana da arziki kuma sun yadda da arzikinta abin dogaro ne wajen tafiyar. To, ba abin da ya kamata a kalla din ake kalla ba. Galibi mu demokradiya sai muka canja mata salo ba irin na baya ba. An yi jamhuriya ta ɗaya, an yi jamhuriya ta biyu, an yi jamhuriya ta uku, an shigo jamhuriya ta huɗu. Yau shekaru tun daga shekara ta 1998 ko da 99, yau shekaru 26 kenan da muke magana. To amma maimakon duk waɗannan abubuwan da ya kamata a kalle su, a yi amfani da duk wata dama wadda za a inganta wani salo da zai ba mu abin da ake kira alƙibla da wata makoma da muke gani, tunda muna da arziki, shi mai arziki shi yake da bakin magana. Duk maganan da muke, da Najeriya ba ta da arziki, da Najeriya ba ta da albarkatu, da Najeriya ba ta da ɗanyen man fetur a ruwa da tsandauri, da sai a daɗe ko a labarai baka ji an ambaci Najeriya ba. To amma tun da yake Allah cikin ikonsa ya ba mu duk wata dama wadda duk abin da ya shafi arziki, duk wani shugaba da ya zo ya kawo ziyara Najeriya ko ya kawo shugabanni cabba, duk wani jakadan wata ƙasa da ya kawo letter of credence ɗinsa, takardar kama aikinsa, kullum idan ya zo gana da mahukuntan mu, abin da ake gaya masa: "Muna maka marhaban da zuwa ƙasar mu, muna maka marhaban da zuwa Najeriya." Su kuma galibi a duk lokacin da suka zo mai da martani bayan shugabanni sun karɓe su da jawabin farko na karɓa a fadan mulki, sai su kuma su buɗe baki su ce Najeriya ƙasa ce wadda take da tasiri, take da natija ta fuskar diflomasiya, ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ta fuskar cinikayya a cikin Afirka. A shirye ƙasar mu take ta haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙasar da muke ganin ba ƙashin yadawa ba ce. Ba wani shugaba da ya taɓa kawo cafa Najeriya bai faɗi ƙarfin Najeriya da ikonta ta fuskar diflomasiya da alaƙar siyasar duniya ba. To amma me ya kawo yanzu ire-iren irin wannan manufofin da kuma kallon da suke mana a duniya mu ba mu amfani da shi domin mu inganta damar da muke da ita kan kanmu, ta zama zakaran gwajin dafin ƙananan ƙasashe na Afirka da suke kallon mu a matsayin role model? To saboda haka dalilin anan shine sai business of governance, tsari irin na shugabanci da jagoranci, mafi yawan gaske sai ya karkata akan bukatun waɗanda suke hannunsu yana madafin iko, yatsunsu suna kan madafin iko. Saboda daga lokacin da aka ce ana mulkin demokradiyya, demokradiyya ta canja salo, sai ta zama hanyar da waɗansu suke ganin cewa da ka samu kujerar mulki ka samu hanyar tara abin duniya. To daga nan alƙiblar mu ta canja. Kuma wannan tsari na kallon cewa me zan samu a madafin iko a matsayina na shugaban wata hukuma, a matsayina da wanda nake jagorantar wani tsari da ake ganin tsarin yana cike da gata da tagomashi, da yawa sai su kalli cewa a yanzu a Najeriya ko kasuwanci kake nan biliyoyin kuɗaɗe, hanyar samun kuɗi da tara dukiyar dare ɗaya ta fi sauƙi idan ka riƙe mukami irin na siyasa.
Wanda kuma ba haka ya kamata a kalle su. Kuma duk abubuwan da suka dawo suke mai damu baya, kwaɗayin waɗansu waɗanda suke ganin cewa zama ne a kujerar mulki ta siyasa ko wani mukami da kake da shi wanda aka naɗa ka, kana ganin cewa babu hanyar da kuɗi za su wato gangaro a yi ruwansu kamar daren da sarfa ta tsaya. To shine kake ganin ita irin wannan hanyar. To kuma wannan sai yasa aka shafa'a ana sani da kuma irin manufofin da ya kamata a bullo da su wanda za a inganta irin wannan tunanin da muke na yadda za mu ba ƙasar mu kyakkyawar fuskar da duniya za ta yi da cewa ma mu man karam ya kai tsaiko. Amma daga lokacin da waɗanda suke da alhakin fine tuning su juye irin wannan akala ta irin manufofin da ake tunani za a yi da nemo wa kai gata, to sai aka waye gari kuma an bi ta bayan fage ana wasu abubuwa waɗanda su suke kawo mana tsaiko wajen cimma irin wannan burin na kai tsaye da muke magana. To in kowa zai zama wakilin al'umma don gina duniyarsa, ta ina za mu kai ga gacin gyara abubuwan da muke gani sun taɓarɓare? Muna da aiki ja a gabanmu.
Shi kenan. Ga rahotanni da muke gani shine cewar kimar tattalin arzikin Najeriya likafar ta daɗa gaba take yi saboda wasu matakai da gwamnatin ta ɗauka, har ma kamar yadda sanarwa ta gabata daga hukumomi shine cewar Allah akalla yanzu tasiri na ɗagar likafar tattalin arzikin Najeriya ya tashi 6 years high misali, kimata ta kai dala Amurka biliyan 45. Kuma waɗannan suna zuwa ne kusan a kufi a kufi daidai lokacin da su waɗannan ƙasashe ko kuma masu ruwa da tsaki daga ƙasashen duniya suka shigo domin tattauna waɗannan manufofi na tattalin arziki. Kenan akwai kyakkyawan fata, akwai wani haske da ake sa ran za a gani a gaba. Waɗannan alamu ne suke nunawa. To idan da haka ne, yaya za a samu tafiya tare tsakanin matakai daban-daban na gwamnati ya zama cewar wannan alfanu ya yi cutting across, ya ratsa tsakanin tarayya, jihohi, ƙananan hukumomi, yadda Shi talaka a ƙarshe, kamar yadda ake faɗa, shi ake so rayuwarsa ta inganta, to ta ga ta inganta?
ya yaɗu. To gaskiyar magana, duk wata alaƙa da za a kulla ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da kuma abubuwan da ake a baya da yadda su shugabanni suke da kallon scorecard ɗinsu na irin tafiyar ci gaba. Kamar yadda muke magana, harkar gano inda tattalin arzikin ƙasa yake kai matsayi na ci gaba galibi yakan bambanta da fahimtar talaka. Su shugabanni da ƙwararru a mataki irin nasu, turanci ake.
Kaga kamar yadda ake cewa shine Nigeria's external reserves surpasses 45 billion US dollar.
Eh, kuɗin ajiyar mu a waje.
In har kuɗin ajiyar Najeriya a waje zai daga, zai samu ɗagawa ya bunƙasu. To kenan akwai wasu alƙalin da a cikin gida suke tabbatar da hakan. Da in lalitarka ta gida bata ɗan yi nauyi ba, ina za ka kai ajiya ta rara can wata uwa duniya?
To ai dama kamar yadda Milton Friedman, akwai wani masanin tattalin arzikin ƙasa, Milton Friedman, fitacce ne, ya yi magana akan wannan batun da kike magana, a inda yake cewa ɗaya daga cikin abin da yake ɗaga mutunci da likafa duk wata ƙasa wadda take da wato tunƙaho da tattalin arzikin ƙasar ta ya ɗaga shine kuɗinta na ajiya na ƙasashen waje wanda ake kira external reserve. Sannan kuma ya ce akwai wani kuma wato wani factor, wani dalili wanda yake local factor ne, wanda a cikin gida al'ummar ƙasa da waɗanda ake mulka, wannan ikirarin samun ci gaban da suka yi ya zamanto ya yi reflecting, ya nuna a gida. Ya ce purchasing power ta talaka ta ƙaru, abubuwan da kake da su wanda kake ganin kana da ƙarfin ikon yin abin da ya kamata ka yi don ka rayu ya samu inganci. Ya ce kuma duk wani abu da za a yi ƙoƙari, in har ana so a tabbatar da abin ya yi kama da wancan abin da ake ikirari, to kada a samu ƙasar nan da duk matsalolin da suke da alaka da inflation, tsadar kayayyaki. Sannan kuma a tabbatar da cewa duk matsalolin da suke da alaka da tsadar kayayyaki talaka bai gansu ba. Sannan kuma duk wasu abubuwan da suke da alaka da hauhawar kuɗaɗe na ƙasashen waje, Foreign currencies ɗin nan, Professor Friedman yake cewa a yi ƙoƙarin ganin cewa ba su shallake tunanin mai tunani ba, ya kasance cewa kuɗaɗen da ake competing da su a kasuwar duniya, ko irin kuɗaɗen da ake da su waɗanda suke su ne linkage, wani mahaɗi na cinikayya, ya kasance cewa kuɗinmu suna counting, suna shura a duniya. Tunda idan kika riga kika duba a lokacin da zaki ga abubuwa suna shekarun baya, in kika duba farashin dala, kika duba farashin pound sterling, kika duba farashin irin su Japanese yen, in kika duba farashin irin su Italian lira da sauransu, da irin su Deutsche Mark da sauran manyan kuɗaɗe na waje, za ki ga shurar da naira take a lokacin abin sha'awa ne. To kuma aka wayi gari yanzu ba a ma maganar naira. Yanzu idan kina da naira miliyan 1, idan kika kwatanta yadda darajar miliyan 1 mu ta koma ko a shekarun 2015, idan kika comparative analysis, kika ɗauko, kika haɗa, kika juya, kika ɗauko a fili, kika kalla da ido na basira, za ki ga duk naira miliyan 1 mu ta koma naira 100,000 2015. Saboda abin da naira 100,000 za ta yi maka a shekara ta 2015 shine abin da miliyan 1 za ta iya maka a yanzu. To kin ga ga talakan ƙasa, inda aka ce darajar kuɗin ƙasar mu ya faɗi, wanda ba wani abu da za ka yi na tutiya cewa kuɗinka suna da mahimmanci wajen ƙulla alaƙa, akwai inda in ka ba da naira ma ba mai kallon ka. To duk ire-iren irin waɗannan abubuwan, a ce a cikin gida factors ɗin da Friedman yake faɗa, ya zamanto cewa kuɗaɗen mu darajarsa ta tashi, ta kai wani matsayi da za ka riƙe naira ƙasarka, kuɗin ƙasarka, baka kallon su a matsayin takardar tsere. Sannan kuma ya zamanto cewa rate na inflation, yanayin da ake samu na tsadar kayayyaki, sun yo ƙasa wanwar. Sannan kuma naira da kake riƙewa a matsayin shine sinadarin purchasing power talaka na ɗan abin da zai yi tasarrafin biyan buƙatarsa a yau da kullum, ya kasance naira ta biya masa buƙata. A 2015 ɗin nan nake magana, in kana da naira 100,000, idan ka ga abin da 100,000 za ta yi maka, abin zai baka mamaki.
Warkan warkan.
Amma yanzu idan kina, to kin ga idan muka duba abin da muka lissafa, akwai wani abu guda ɗaya, wani batu wanda taron da ake na international summit ɗin da ake na majalisar tattalin arzikin ƙasa na ƙasashe wanda ake a jihar Imo, dole ne fa taron ya duba matsayin menene position ɗin ailing industries, masana'antu da Najeriya suke da shi waɗanda suka durƙushe. Kuma ɗaya daga cikin indicators na alamomi da ake nuna tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa fiye da kima shine menene matsayin masana'antun ƙasar nan. Yanzu idan kika duba manya-manyan biranen da ake kasuwanci a Najeriya, ai idan kika duba yanayin halin da masana'antunmu suka samu kansu a ciki daga lokacin da aka fara jamhuriya ta huɗu zuwa yanzu, abin takaici ne. Ko a kanan nan yanzu da ake magana, ki je Sharaɗa, ki je Challawa, ki je Bompai, duk wannan rukunin na masana'antun nan da yawa, idan kika je wasu masana'antun sun zama kaman kufai, sai katon kwado na mukulli da aka garkama musu da ɗan katako aka rubuta "no vacancy", ba aiki. In ma ka zo da niyyar zaka zo ka nemi aikin yi, su masu kamfanin sun makala maka cewa ka tafi, baka da abin da za su baka. Kuma wannan rashin motsawar masana'antun, ita gwamnati ba ta tafiya ita kaɗai da manufofinta don ci gaba, dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe da private sector partnership da ake magana. Su masu arziki su bijiro, gwamnati ta bijiro, a haɗa wani tsari na mallakar wata kadara wadda ake ganin cewa za a juya ta fuskar yadda za a samu amfani a tsakanin ɓangarori biyu. Idan wannan babu shi, ai an samu koma baya a tattalin arzikin ƙasa. Duk masana'antun da aka rufe, rufe masana'antu shi yake kawo tsabage rashin aikin yi. Rashin aikin yi shi ke haifar da abubuwan da ba a buƙatar su, saboda rashin aikin yi a tsakanin musamman matasa yakan haifar da rashin kwanciyar hankali da zaman lafiya, laifuffuka sukan karu da yawa. Yanzu masana'antun nan da muke da su a Najeriya waɗanda suka durƙushe, da suna aiki ka'in da na'in, da yawa daga cikin matasan da ake tunanin ba su da abin yi. Kuma idan baka da abin yi, zuciyarka kisima maka hanyar da zaka rayu kake. An sani akwai mutumin da duk irin yadda ya samu kanshi a ciki ba zai bi taɓa rauni a hanya don ya rayu ba. Akwai kuma waɗanda ba su da haƙurin ƙana'a riƙe dukkan wani tension da pressure da matsin lamba, sai sun rayu ta kowace irin hanya, ko da hanyar barauniya ce. To sai ya kasance cewa masana'antun nan ba sa motsawa, kuma ƙasashe masu arzikin masana'antu na duniya suna gurin. In za a kulla alaka da su da suke da arzikin masana'antu na duniya da mu da muke ganin ci gaban mu ya kai a tafi da mu, in sun nemi su ji ba sun ya masana'antun mu suke a yau.
Saɓanin yadda suke a baya, wace magana za mu ci musu? Wannan shine babbar alamar tambayar da za mu tambaye kanmu, wanda na san su ma za su yi wannan inquiry din su duba su gani. In shugabanninmu suka bijiro da magana cewa muna son mu kulla alaka misali da Germany, ko muna so mu kulla alaka ta masana'antu da Canada, ko muna so mu kulla alama da France da Burtaniya da Amurka da Italy da Japan, sai aka samu wani ƙalubale daga wajen wakilan wannan shugabannin, "Eh, to mun ji batun ku anan, ko kuma ta fuskar masana'antun a ina kuka kwana?" Cikin ga anan gizo ke saka. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake gani sai mun tashi tsaye haika, mun inganta tsarin da muke gani shine abin runguma ko abin jingina ko abin izina da ƙasashen nan na duniya za su domin kulla alaƙar diflomasiyar tattalin arzikin ƙasa. Sannan kuma duk wannan abin da zamu yi, idan muka duba Najeriya tana da yankuna na siyasa guda shida wanda ake kira six geopolitical zones a Najeriya. Yanzu idan muka duba abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, in batun investment shugabanninmu suke, batun magana saka jari, wanda na san batun magana saka jari na ɗaya daga cikin abin da zai shura a zaman taron da ake na wannan international summit ɗin da ake yin ta a jihar Imo. Idan muka duba arewacin Najeriya da matsaloli da muke fuskanta na tsaro, na 'yan fashin daji da Boko Haram da sauransu, da duk wasu hanyoyi da suke taɗe tafiyar mu na makai garin muna fata. In yanzu misali sai su investors ɗin nan waɗanda suke masu saka jari daga ƙasashen duniya, tunda yau ga mu ga su ga wakilansu a duniya, su jefa mana tambayar cewa, to ku kuma daga arewacin Najeriya, duba da irin matsalolin tsaro da muka fuskanci kuna fuskanta, wani irin tabbaci za mu ba ku cewa in mun saka dukiyar mu a arewacin Najeriya, dukiyar mu za ta zama safe? Wakilanmu me za su ce waɗannan ƙasashe na Turawa? Duk wannan wasu abubuwa ne kafin ma a kira taron, kafin a karɓi wakuncin taron a jihar Imo ta Najeriya, a ce an kalli waɗannan factors ɗin, an kalli waɗannan dalilan, a yadda cewa su Turawan da za su zo ba za su tsaya a haka ba, sai sun bijiro da kalubalen da sun nemi su daga gare mu. In sun nema, me za mu ce musu a matsayin abin da za su riƙe shi hujja su yadda? Ko dai sai mun yi fafa gora ranar tafiya wanda ba a yi. To saboda haka wanda ba a so. To saboda haka ba wai sai sun zo in sun kalubalance mu ba mu zo muna kame kame. A'a, kafin ma a karɓi bakuncin taron ya kamata a fito da modalities, waɗansu tsare-tsare waɗanda za su zame mana mu riƙe su a hujjar da za mu gamsar da waɗannan ƙasashe masu arziki cewa muna da abin tafiya. Ba wata ƙasa a duniya da take da shakka arzikin Najeriya, saboda in kika dubi Najeriya da irin arzikin da Allah ya bata, ba dan Allah ya ba Najeriya gata ba, da irin arzikin da Allah ya mata, in aka duba wa wasan da waɗansu suka samu dama a madafin iko suka wa Najeriya suke da ba ruwa, da yanzu babu Najeriya. Yau in banda muna da ƙarfin arziki, ki dubi irin wato kusan tafiyar da ake yi da waɗansu 'yan tsirarin mutane wanda za ki iya lissafa su a yatsun hannunki, a fingertips ɗinsu. Ana samun irin su Emefiele da zargin sun kwashe naira triliyan 6. Da ƙasar nan ba ta da arziki, za ta kai labari? Har ma wani shugaba na Birtaniya ya fito, tsohon shugaba David Cameron, muna ba da misali da shi dan kila wani bai taɓa ji ba sai yanzu, yake cewa idan ya dubi irin ɓannar da ake wa Najeriya daga shekara ta 1999 zuwa yau da fara demokradiyya a jamhuriya ta hudun da muke magana a ciki, ya ce ko Ingila ce aka yi mata wannan sakiyar dabaruwan sai ta durkusa. Ba Ingila ba ce ta yau Najeriya mulkin mallaka. To wannan wasu abubuwa ne da dole sai mun kalle su in mun yi addressing din issue na security. In ana son a samu cikakken investment, hannayen jari da manyan ƙasashe na duniya muke tunanin za su zo su zuba a kamfanoninmu, ina kamfanonin suke tukun? Masana'antunmu sun durƙushe. Muna da wani collateral da zamu nuna ta fuskar masana'antu su su yadda da mu cewa da gaske muke?
To shi wannan abin zuba hannun jarin da ake so a yi, shin zuba hannun jari ne wanda za a zo a taimaka masu zuba hannun jari su shigo a kafafen sana'antu, a ɗauki ma'aikata, a dinga sarrafa kayayyaki, ma'adanai da sauransu, ko kuma zuba hannun jari ne na misali ban gishiri in baka manda? Tun da yanzu abinda aka ga ƙasashe, musamman waɗannan ƙasashe na duniya manya, sun fi mai da hankali a kai shine tsantsar kwalamarsu akan ma'adinai, albarkatu na ma'adinai da ƙasashe suke da shi. Saboda duk wannan magana ake yi, wasu alƙaluma sun kasa haɗuwa. Biyu a tara da biyu har yanzu ta gagara ta ba da ansa cewa huɗu. Sai dai ko ta kasance biyu da rabi ko uku da rabi ko huɗu babu. Misali, ana zancen Tabbatar da tsaro. Sai wata kitimurmura ta fito can a Amurka. Donald Trump na cewa ai ga zargi da ake yi na kisan musulmai, kiristoci, musulmai na kashe kiristoci da sauran mara tushe.
Zargi mara tushe da ake kiran shi, ƙwarai da gaske.
Bayan nan kuma sai kusan al'amura suke nema su dagule, musamman ta fannin tsaro. Kuma sannan sai aka ga katsan sai ga manyan baki suna ta tururuwa. To kuma ana ta haka, kuma sai kuma abubuwa kuma duk sai wasu abubuwa suke ta falling into place. Gashi nan dai, gashi nan dai.
To ai ita alaƙar diflomasiya da ƙasa da ƙasa, da ƙasa da ƙasashe, da ƙasashe da ƙasashe a bayyane suke.
Da ƙasashe da ƙasa.
Eh, da ƙasashe da ƙasa a bayyane suke. Kuma duk ƙasar da kuke so ku kulla diflomasiyar tattalin arzikin ƙasa, in dai ƙasar mai arziki ce kuma ƙasar ku mai arziki ce, to zama ake na keke da keke. Ga interest ɗinmu, ga interest ɗinku, kuma shugabanninku da wakilanku su tabbatar da cewa ba a yi muku kashin dankali ba, babba kan ƙarami. Kusan galibi abin da yake kawo tsaikon kulla irin wannan alaƙar da wasu lokuta, idan muka yadda muka ba da kai bori ya hau, ƙasa ta zo da nata batun, mu mun zo da namu batun, ba a striking ɗin balance ba, ba a samu daidaito ba 50-50, daga inda aka ce 80-50 ko inda aka ce 90-50, ai kashin ya gami. Amma a samu equilibrium ɗin, tsarin daidaito ɗin bai canja matsayi ba ta fuskar yadda za a tabbatar da fair share of the deal da bature yake faɗa, kowa ya samu rabo daidai da kasan ƙarfin arzikin shi. Tunda dama galibi ai ƙasashen nan da muke haɗa hulɗa da ita, idan Najeriya ta haɗa hulɗa ta kasuwanci da tattalin arzikin ƙasa da America ko da Birtaniya ko da Faransa ko da Japan ko da Italy ko da manyan ƙasashe, ai mu mun riga mun san kowa akwai yinda yake sha ba za ta fi ƙarfin cikin shi ba. To idan ƙwararru suka zo aka zauna, masana tattalin arzikin ƙasa, sai a bujiro da wani tsari wanda zai nuna peculiar interest na ƙasar, menene babban, menene abu mafi muhimmanci na moriyar ƙasa, me za mu amfana daidai da investment ɗinmu, daidai da arzikinmu. Amma daga lokacin da aka yadda saboda girman faɗaɗar ikon ta fuskar tattalin arzikin ƙasa za a hau mu a murje mu a fita kanmu, to ko an kulla alakar, daga ƙarshe ba za a ga fa'idar alakar ba. Amma idan aka kulla alakar daidai da matsayi, daidai da ƙarfin shan ruwanmu, to za ta yi tabbata cewa babu inda aka ce gashi nan an scaling ya juya ya koma ɗaya ɓangare, ko kuma a ce wata ƙasa an bata a baya, ko a tafiyar an yi kashin dankali ya babba akan ƙarami. Duk irin waɗannan ba za ta faru ba, saboda ai masana ɗin da ƙwararrun su ya kamata su yi guiding ɗin policy makers, tunda masanan nan su suka karanci wannan field na economics ɗin nan. Kuma ya zamanto cewa dukkan yadda suke ganin ita ya kamata a bi, kada a ci canjin ɗin ƙasar mu, shi ya kamata su ba shugabannin da suke fito da policy ɗin shawara. Su kuma shugabannin da suke designing, suke fito da manufofin nan, su yadda manufofin da su masanan ta fannin tattalin arzikin ƙasa da suke ba su ita ce hanyar da ta dace. Wanda ya sani ya ce ga yadda zaka bi, ka ce a ni ina ganin ga yadda ya kamata in bi, to ga baki ɗaya wannan alliance ɗin ya kare. Amma in ka yadda cewa masani wanda ya san hanyar shiga, ya san hanyar fita, ya san hanyar bullewa, ya ce mu shiga ta nan mu bulle ta can, mu shigo ta nan mu fito ta nan, sai ka ce kai kana gani tunda kana da dama a shiga ta gefe a dawo ta ƙarshen baya, wallahi sai kun bata rububi.
Allah ya sa dai uwa ta ga ɗanta.
Amin dan san mai.
Mita 93.1 zangon FM masu sauraro kuke tare da mu ta cikin shirin mu tattauna. Za mu ajiye wancan batu sai mun ga kuma sakamako na abin da waccan tattaunawa da aka yi a Imo da haɗakar da aka kukulla, watakila ko a nan kusa ko a ɗan gaba kaɗan Maju Kano. An yi yunkurin kifar da gwamnatin ƙasar Benin Republic.
Ta Patrice Lenton.
To kaji. Sai dai an yi gamdatakar cewar babban yaya Afirka tana kusa. Kuma da take kusan ta yi hoɓɓasa.
Mai ƙarfin gaske.
Mai ƙarfin gaske. Tambaya da damuwa da take zukatan mutane da yawa shine, me yasa wannan al'amari na kifar da gwamnati yake neman zama ruwan dare gama duniya a Afirka?
Kwarai da gaske.
A ɗan tsukun nan kusan abin da bai fi shekara ɗaya ba, an jiyo yunkuri na kifar da gwamnati ko an kifar da gwamnati ɗaya har kusan sau 5.
Ai wannan ma da yadda aka nuna rekod ɗin gabaki ɗaya da ƙoƙarin kifar da gwamnati Da mutiny in the military da ake samu na bijira, wannan shine tens na 10.
Tunci kuka ce. To, babba yaya, Najeriya ta nuna tana da gafaka ƙwarai da gaske, to amma tarihi ya nuna ba wannan ne karin fari da ita Najeriya ta irin wannan namijin ƙoƙari ba.
Ko a Sierra Leone a can baya lokacin Abacha an kifar da gwamnatin Ahmed Tejan Kabbah.
To kaji.
An aika one battalion guda ɗaya, battalion ta dawo da Tejan Kabbah kan karagar mulki lokacin marigayi Janar Sani Abacha.
To kafin nan ma a shekarar 1964 Najeriya ta yi rawar gani inda ta fafutuki sojoji masu yunƙurin kifar da gwamnati a ƙasar Tanzania. A lokacin sunanta Tanganyika.
Eh, Tanganyika, Dar es Salaam kenan.
Sannan kuma a shekarar 1964 dai Najeriya ta yi hoɓɓasa inda ta ceto ƙasar Congo daga fadawa hannun sojoji da suka yi yunkurin kifar da gwamnati, wanda kuma ta dawo da doka da oda.
Kwarai da gaske.
A shekarar 1975 an yi irin wannan rawar gani, Najeriya ta yi bajinta inda ta taimaka wa ƙasar Angola wajen daƙile yunkuri makamancin haka.
Kwarai da gaske.
Har yau dai an yi kwatankwacin haka a shekarar 1975 din a ƙasar Mozambique. Sannan kuma Najeriya ta yi rawar gani wajen dawo da tsarin demokaradiyya yayin da sojoji suka yi yunkurin haɓar da gwamnati a shekarar 1976 a ƙasar Equatorial Guinea. Sannan kuma an yi kwatankwacin haka a shekarar 1983 a Chad. Sai kuma shekarar 1980 inda Najeriya ta sake yin bajinta ta nuna ita abbabba ta ceto Zimbabwe. A shekarar 1990 Najeriya ta yi bajinta, ta yi rawar gani inda ta yi takanas ta tafi har Afirka ta Kudu ta ceto ƙasar daga fadawa hannun 'yan mulkin mallaka sojoji. Sannan kuma Najeriya ta yi wannan hoɓɓasa da kake faɗa a zamanin marigayi tsohon shugaban ƙasa Sani Abacha a shekarar 1998, inda aka hamɓarar da yunkurin soji na kifar da gwamnatin demokradiyya a Sierra Leone. Sannan kuma an yi kwatancin wannan a shekarar 2003 a Liberia. Sai kuma Sao Tome and Principe a shekarar 2003 hallau.
Kwarai da gaske.
An kuma kwatawa irin wannan a Guinea Bissau a shekarar 2012. Sai kuma irin wannan yunkuri da aka yi a jiya a ƙasar Benin Republic.
To, wannan scorecard ɗin Najeriya ne wanda
Da Allah a tafa wa Najeriya.
Eh, to mu tafa.
Eh, a tafa wa Najeriya.
To su ma sauraron mu da suke jin mu daga gida da offices da gurare na harkokin kasuwanci na suna san suna jin mu.
Suna ji?
Farkon lokacin kafin a karanto waɗannan.
Ai tsaya za ka yi mu tafa wa Najeriya nan.
To me da hannu? Tara su abu ɗaya.
Eh, mun tafa wa Najeriya, mun tafa wa Najeriya.
A me yabbata baki da dama. Ai na ji tafin ma namu ba ƙarami ba ne ba kuma waɗanda suke sauraron mu daga gida sun ji mu. To idan muka kalli waɗannan duk wannan ƙoƙarin da muke a duniya a harkokin diflomasiya a wancan lokacin sun canja, ba kamar yadda abubuwa suka canja ba. Kuma farkon maganar yunkurin juyin mulki da aka yi a Benin guguwa ce wadda a yanzu take bayyana a ƙasashe na Afirka, musamman Francophones da nan Faransa. Kuma a shirye-shiryenmu na baya, tun lokacin da aka samu matsala a Mali, aka samu matsala a Niger, aka samu matsala a Burkina Faso, matsaloli da aka samu a waɗansu ƙasashe da suka bayyana a kwana-kwanan nan, ai mun yi fashin baki a inda nake cewa wannan abin da yake faruwa wata sabuwar guguwa ce da wani ibtila'in sauya shugabanci da yake faruwa a cikin Afirka. Kuma abin da mai sauraro zai so ya ji, menene makasudin abin da yake kawo ire-iren irin wannan yunkurin da waɗansu daga cikin ƙasashe da sojojin ƙasar suke ƙoƙarin kifar da gwamnati a wannan lokaci da ake ciki? Kuma amsar shine yau a yadda ƙasashen Afirka suka koma, waɗansu daga ciki 'Yan ƙasar sun daɗe da gajiya da salon yadda ake musu mulkin mallaka na zalunci, abin da ake kira despotism. Kuma idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa kullum abin da suke kuka, yaya a duniyar zamani duk wani hoɓɓasa da ake gani na inganta tattalin arzikin ƙasa ya yi ƙaranci a ƙasashensu. Abin da ya sa abin ya fi zama kamari a renon Faransa, kowa ya san irin tsarin da Faransa take renon 'ya'yanta da goya su a zanin goyonta, saboda har gobe duk wata ƙasa wadda aka ce ta ratso tsarin French colonialism na tsarin mulkin mallaka na Faransa, har gobe ba ta da 'yanci, har gobe ba ta da wani cin gashin kai ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, har gobe Eh, ƙaramar ƙasa ce, kuma har gobe ba ta da salon yadda za ta zayyana alƙiblar yadda za a shugabance ta, sai shugabannin da aka ɗora muku by imposition, irin wanda fadar mulki ta Elysee ta Faransa da kuma tsarin da shugabanni da yawa na Faransa suka bullo da shi, wanda har yanzu tsarin ba canjawa ba a daftarin tsarin ɗabi'ar Faransa ta wajen alaƙa tsakaninta da ƙasashen da ta yi mulkin mallaka.
Kuma ƙaramar ƙasa ce.
Gajiya muka yi da salo irin na bauta wanda da mun yi, an mulke mu da sunan 'yanci, an ba mu 'yanci, amma 'yanci na tuta. Saboda duk ƙasar da aka ce ba ta da 'yancin kanta ta hanyar bullo da manufofin tattalin arzikin ƙasa da suka yi daidai da peculiar interest ɗinta da bukatunta, to ai tana cikin kukumi. Kuma sannan idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa su waɗannan al'umma na ƙasashen nan suna ganin cewa a yadda duniya tsarin wayewa ya canja, ya kamata a ce su yadda da kansu suna da cikakken 'yanci. Amma idan kika duba tsarin shugabanci ko kuma mulkin mallaka irin wanda Faransa take yi a duniya, ta sauka daga tsarin French colonialism na mulkin mallaka, ta koma tsarin French neocolonialism, mulkin mallaka a bayan fage ta hanyar bauta. Abin da ya dame su kenan.
To amma
Yanzu idan kika duba juyin mulkin da aka yunkuri wanda aka daƙile a Benin da gwamnatin Patrice Talon, idan kika duba za ki ga cewa tsagi biyu ne da aka samu baraka da faraku daga ɓangaren military junta, wannan rundunar sojojin ƙasar da waɗanda suka kasance suna presidential guards, fadar mulki ta Patrice, da kuma waɗanda suka yi samu mutiny, mutineers ɗin wanda suka yi tawaye, suka yi wa gwamnatin tawaye a sojin ƙasar, wanda datini ma har sun je gidan talabijin na ƙasar a nan Cotonou ɗin.
Sun ai babbar kafa watsa labarai.
Babbar kafar watsa ta ƙasar.
Sun taking over, sun mamaye ta.
Sun mamaye ta.
Sannan sun watsa jawabai kai tsaye.
Sun watsa jawabai kai tsaye. To yadda abin yake faruwa, idan kika duba su waɗanda suke goyon bayan sojoji da suke goyon bayan shi Talon, Patrice Talon, su a nan gurin suna da cikakken goyon bayan Faransa, saboda Patrice yana da cikakke biyayya ga fadar mulki ta Elysee. Su kuma waɗanda suka samu farraƙo, ganin cewa matsayin da ƙasashen renon Faransa suke ciki da halin hau'ila'in da ita kanta Benin ɗin take ciki na matsalar tattalin arzikin ƙasa da ta ɓarɓarewar rayuwar 'yan ƙasar, bai kai ya kai ga cewa ba za su sanya idanu su bar gwamnatin Patrice Talon tana yadda take so ba. Saboda haka suka yi tunanin shirya mutiny a military ɗinsu da tawayen da zai kifar da gwamnatin shi Patrice Talon ɗin. To saboda haka idan kika tsaya kika duba, za ki ga shine babban makasudin saɓanin ra'ayi da farakun da aka samu daga ɓangaren sojojin da suke goyon bayan shugaba mai ci da kuma ɓangaren sojojin da suke da da'awar cewa sai an kifar da gwamnatin Patrice Talon.
Amma akwai wasu abubuwa da wataƙila muke mu a nan Afirka muke fakewa da su, ake barin guzuma ake harbin karsana. Babban matsalolin da suke sa waɗannan abubuwa ke faruwa wataƙila ba sa rasa nasaba da cewa al'amura sun kai inta har da mutane ba za su iya ci gaba da shanye ƙuƙumin takaici da baƙin ciki na rashin samun shugabanci na gari wanda zai tabbatar da adalci a tsakanin mutane ba.
Ta yi dama abin da na faɗa kenan.
Amma tsaya, babu bashi. Wannan opinion ɗin, wannan ra'ayin na cewar ƙasashe na yamma suna yadda suka so, suna ci gaba da aiwatar da mulkin mallaka a fakaice da sauransu, an ji. To amma su ma shugabannin ai ba sa kwatanta adalci. Shi mulki an yi itifakin cewa duk inda yake akwai adalci, koda da kafirci, yana biyuwa. Amma duk inda ya kasance akwai zalunci, koda da musulunci, ana samun bore.
koda da musulunci,
Me yasa shugabanni na Afirka Ba za su haɗa kansu su gaya wa kansu gaskiya ba, misali?
Sai abubuwa sun fara lalacewa.
Wannan matsaloli na rashin shugabanci na gari da makalewa akan karagar mulki fiye da kima da rashin adalci wa al'umma, musamman Afirka da ta gaji tsari na haɗakar ƙabilu masu tarin yawa, masu kuma bambanci na harshe da addini da sauransu.
Kwarai da gaske, ƙwarai.
Ya kamata Afirka ta zo ta zauna ta gaya wa kanta gaskiya kafin ruwa ya ci ta hauya.
To ai dama wannan magana mun daɗe, mai sauraro ya riga ya san mun daɗe muna faɗa, kuma ni kaina nakan kalli matsayin yadda shugabanni suke wato kusan ƙirƙirar wata daula ta mulki ta siyasa domin su daɗe suna yi akan mulki. Wannan political dynasty ɗin na sha kuka da shi, kuma yau na sha kafa misali da gwamnatin Kamaru a ƙarƙashin shugabancin Paul Biya. Shekara nawa yi? Shekaru 43. Tun shekara ta 1980 da ya karɓi gwamnati daga hannun Ahmadu Ahidjo ake abu guda ɗaya. Ya aka da Zimbabwe? An ga abin da ya faru lokacin Robert Mugabe, shi ma da ƙyar da jaban goshi bai so ya bar gwamnati ba. Ya aka da Yoweri Museveni na Uganda? Lokacin da ya karɓi gwamnati, tare mutane a dandalin taro a nan Kampala yake gaya wa duniya a gaban 'yan jaridun duniya cewa ban hau kan karagar mulki ba domin in ɗore da iko irin na kafa daula ta siyasa ba. Na zo in yi gyara, in gyara na ya tabbata haƙata ta cimma ruwa, ba ni da niyyar ƙara kwana ɗaya sai in ya zama dole. Amma me ya faru? Museveni ya kusan shafe shekara 40 da wannan alkawarin, har yanzu shine shugaban ƙasar Uganda. Kuma lokacin da aka yi zaɓe na ƙarshe wanda ya sake dawowa da shi akan karagar mulki ta hanyar amfani da murɗiya da barauniyar hanya da waɗanda suka kalli yadda aka gudanar da zaɓen suka faɗa, duk waɗansu ɓangarori na hamayya sai da Museveni ya amfani da ƙarfi irin na iko ya daƙile su. Yaron ma da ya taso ya nemi ya kalubalanci gwamnatinsa, ina ya je? Bobi Wine, babu inda ya je. Saboda haka dama ai babban abin da yake kawo mana matsala, kamar yadda muka faɗa, bayan su waɗannan manyan ƙasashe na duniya, kamar yadda nake faɗa, idan shugabanni a cikin Afirka ɗin sun tabbatar da adalci ta shugabanci na gari, ba wata kutungula da za ta iya yanke ƙauna tsakaninsu da al'ummarsu. Ai yanke ƙaunar da ake samu daga al'ummarsu ai ya biyo bayan asalin gwadaban da su shugabannin suka ɗora su na rashin adalcin, ya kuma ba waɗancan ga dama da hauni duk tafiya iri ɗaya ake. Amma daga lokacin da aka ce an samu yanayi wanda zai tabbatar da adalci da shugabanci na gari, ya zamanto cewa an alkinta dukiyar mutane, an yi musu abin da ake so da dukiyarsu. Amma kana shugaba ka shekara 43 kana mulki. Paul Biya ya kai matsayin da ya samu ciwon mantuwa wanda ake kira dementia, ya kai matsayin da yanzu in kika jefa da Paul Biya kika ce, "Shugaban ƙasar Kamar, na kawo maka ziyara a matsayina na 'yan Najeriya, a raɗin kaina ina ganin cewa yana da muhimmanci mu zo mu kalli alaƙa da ke tsakanin ƙasashen nan guda biyu." Kina juya baya, in aka tambayi Paul Biya wadda ta kawo maka ziyara mai ta zo, sai ce oho. Mutumin da ya tafi Washington, ana Washington Summit na ƙasashen Afirka, ɗan jarida daga jaridar Washington Post na America ya tambaye shi, ya ce, "Mr. President, na ina kake yanzu?" Ya ce oho. Aka tambaye sa cewa me ka zo ya Amurka, ya ce oho. Ya zama shi mai bada amsar oho akan oho, babu ranar daina ta. To wannan abubuwan dama idan shugabannin Afirka za su tsaya su kalli shugabanci yana da wa'adi, kowa yana da kujerar mulki da wa'adinta. Idan democracy kake da sunan demokradiyya, akwai shata layin da constitution na ƙasa ya baka na tsawon lokacin da zaka zauna ka kasance akan karagar mulki. Amma kana da gwamnati, kullum ka yi dabarar bullo da wani tsari domin ka tsawaita kanka akan karagar mulki, a nema yau tsarin mulki gyara yadda zai baka dama ka zarce akan karagar mulki, wanda da yawa daga cikin shugabannin Afirka wannan na ɗaya daga cikin abin da ya tsawaita zaman da baro da suka yi akan karagar mulki. Saboda haka wannan ita ce matsalar mu, ita ce matsalar shugabanni na Afirka. Kuma inda ba dan kwalamar gaje dukiya al'umma ba, dan me zaka so kai zaman sai ka gama hadiya bayyana, ko kuma abin da ya koro, me ake cewa, abin da ya ture buzu naɗi, wahala ce ai.
To amma bari mu dawo ga yadda ita Najeriyar ta yi Ruwa da tsaki wajen daƙile wannan al'amari.
ruwa da tsaki.
Da bulla al'amarin labarin na cewar an sami hamɓarar da gwamnati, yunkurin hamɓarar da gwamnati a Benin Republic, da kuma labarin da ya bulla na cewar wani tsagi na rundunar sojin ƙasar Musamman can National Guard sun karbe, Presidential Guard sun karbe Iko.
iko.
Nan da nan Najeriya ta haɗa kan dakaru, aka je aka daƙile wannan ku da aka yi, har aka kama wasu Yunkurin juyin mulki, har aka kame wasu daga cikin manya-manyan dakarun soji da suke da hannu akan kitsa wannan al'amari.
yunkurin juyin mulki. guda 12.
Nan da nan aka yi abin. Na ji Dele Momodu yarke cewar ai dole ne Najeriyar ce wannan hoɓɓasa, domin abin da ya faru a Benin Republic.
Kina maganar tsoma baki da mataki da Nigerian government ta ɗauka akan
Dele Momodu yake cewa abin da ya sa aka ga irin wannan wuf da Najeriya ta wajen Gwamnatin Najeriya ta wajen saka baki da daƙile wannan abin.
da Najeriya ta Gwamnatin Najeriya ta. Kwarai da gaske. wajen daƙile Yunkurin juyin mulki.
Kamar a cikin kalamansa ya ce, "It is too close for comfort." In aka kwatanta abin da ya faru a Niger, domin da Niger da Benin suna ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suke da alaƙa ta kud da kud da Najeriya in aka duba dangantaka ta iyakoki na ƙasa da muke sharing da su. Too close for comfort ɗin da Dele Momodu yake faɗa. Duk da dai da Turanci ya faɗa, to ɗan kaɗan yi mana fashin bakin.
Wato too close for comfort wani abu ne wanda yake babu daɗin ganin cikin sauri a samu nutsuwa da faruwarsa. A samu nutsuwa.
Duk da cewar ba a Najeriya ya faru ba.
Duk da cewa ba a Najeriya yake ba. Kwarai da gaske. Saboda sharing ɗin boda ta diplomasiya da abubuwa da trends da yake faruwa a yanzu. Duba da cewa
Na daɗi, trends, abubuwa da suke faruwa na daɗi ko na rashin daɗi.
Na daɗi, kowanne ma gaba ki da. Too close ɗin nan ai wato wani abu ne wanda yakan nuna cewa, kamar yadda Dele Momodu yake faɗa, ba abin da za a kalle shi ba ne a matsayin kai wannan ba wani abu ne, bari mai dismiss ɗin shi.
Kenan shi wannan yunkurin da Najeriya ta yi a gwari-gwari, in na fahimta, kamar wani abu ne na gemun dan uwanka can ya kama da wuta, ba tsome naka zaka yi a ruwa ba, a'a, agaji zaka bashi na ruwan i kashe ta sauta saboda kar ta fantsomo maka kai gida.
Banda wannan akwai fassara ta diplomasiya.
Mece ce ta?
Na farko dai, idan muka duba, an yi irin wannan abun a Burkina Faso, an yi irin wannan abun a Niger, an yi irin wannan abun a Mali. Ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ta yi ta daƙile wanda aka yi a Benin bai faru a waɗannan manyan ƙasashen ba. To kuma idan muka duba abun ta fuskar diplomasiya, yau idan muka duba halin da gwamnatin Najeriya ta samu kanta a sakamakon barazanar da Donald Trump ya yi na kawo hari Najeriya, abubuwa ne da kowa ya riga ya sani cewa manufofin Amurka ne na ta'auna, wato kusan biyayya shugabannin Najeriya da irin manufofinsa a diflomasiyar duniya, ta yadda kai tsaye zai biya bukatun ƙasashen yammacin duniya.
Kada a yi a rashin kira karen bebe ya bata.
Kwarai da gaske. To abinda suka kalla a nan, ita gwamnatin Najeriya ai diplomatic capital suke nema. Wani tagomashi ne suke nema ta fuskar diplomasiya. Saboda idan aka duba, ai a yanzu an riga an yi nazarin cewa babu abin da ƙasashen yammacin duniya suka tsani su ci kamar hambar da gwamnati. Sai kuma Najeriya a matsayinta na Giant of Africa, da irin waɗancan ire-iren yunkurin da kika karanto su na baya a ƙasashe daban-daban tun daga shekarun 1964 da suka fara zuwa yanzu, a yanzu sai take kallon cewa idan Najeriya a yanzu ta yi ƙoƙarin daƙile karɓar gwamnati, tunda su yanzu a ƙasashen yammacin duniya gwamnatin soja abokiyar gaba su ci.
Ne ka san me ke
Duk wani wanda ya yunkuri ya kifar da gwamnati a cikin kaki ya zama shugaba, ba za su yi ɗanyen ganye da ƙasashen yammacin duniya ba. To sai aka waye gari Najeriya a yanzu, duk da statement ɗin da aka fitar daga Presidential Villa a fadar shugaban ƙasa ya nuna cewa su Benin Republic ɗin su ne suka nema, gwamnatin Patrice Talon ita ce ta nemi intervention ɗin Najeriya, kamar yadda na karanta statement ɗin da ya fito daga fadar shugaban ƙasa. To mu ɗauka haka ɗin ne, amma ko ba komai Najeriya da ta yi acting, ta yi abin yanzu yanzu da zafi zafi akan da ki ƙarfi da waccan tsangwama da irin Trump ya sawo Najeriya a gaba, ai za a kalli Najeriya a matsayin cewa ashe Najeriya tana da kyakkyawan niyyar ganin demokradiyya ta ɗauki harshen da ake buƙata ta ɗauka a cikin Afirka. Kin ga ko ba komai za a yi turning heat ɗin wutar da ake hura a Najeriya za ta yi sauƙi akan gwamnatin Najeriya, saboda yanzu Najeriya ita ce wadda Ludayin ta yake kan dawo, kuma duk duniya a kafofin yada labarai na duniya an riga an san cewa yunkurin juyin mulkin da aka so a yi wa gwamnatin Patrice Talon ya cimma ne duba da intervention ɗin Najeriya da taimakon da gwamnatin Talon ɗin ta nema, wadda Najeriya ta yadda ta mai da martani akan kari. Saboda haka da ire-iren irin su Trump da ire-iren irin su gwamnatin Faransa da sauran ƙasashe na yammacin duniya, ashe za su kalli Najeriya a matsayin tana da rawar da za ta taka wajen daƙile sauye-sauyen gwamnati a cikin Afirka. Saboda haka wannan ne zai ba Najeriya diplomatic leverage, dama ta fuskar diplomasiya, a kalli cewa ta yi rawar gani. Wannan ya iya karkatar da tsangwamar farko da matsin lamba irin wadda su Trump da sauran 'yan barandan ƙasar Amurka a ƙasashen yammacin duniya suke, ko yaya zai taimaka a shafa wa Najeriya ruwan sanyi. Wannan shine diplomatic capital ɗin da zai ba ita gwamnatin Najeriya irin wannan dama. In ba ta yi acting ba a sauran ƙasashen da aka yi da su Mali da Burkina Faso da Nijar, to yanzu ta yi akan gabar da lokacin da muka fada cikin wani yanayin da irin su Trump ɗin da masu goya su Trump baya suke ƙoƙarin hura mana wuta. Amma daga lokacin da aka ce gwamnatin Najeriya ta jagoranci daƙile juyin mulki a Benin, wanda su kuma ƙasashen yammacin duniya duk wani soja da ya yunkuro da sunan ya tankwabar da gwamnati, to zai sa kafar wando ɗaya da wannan ƙasashe na yammacin duniya. To sai aka ce Najeriya ta yi ƙoƙarin daƙile yunkurin juyin mulki a Benin, ba zai bata martaba a idanun waɗannan manyan ƙasashen ba? To ko ba komai za a shafa mata lafiya.
To amma dai da fatan duk waɗannan abubuwan da suka faru ɗin, musamman tallafi ko kuma ce agaji da gwamnatin Najeriya ta bawa ne Cotonou, Benin, akan tsari na doka aka yi shi, saboda akwai dokoki waɗanda suke binding on wannan abin nan akan wannan alakar ta ƙasa da ƙasa da iko na shiga kaiwa agaji, agaji ko wani abu makamancin haka.
Benin. suke tasiri kai
Babu wani kunji kunji da gutsuru tsoma da zai taso daga baya.
To ai dama ba magana gutsuru tsoma ba. Na farko dai, idan kika duba, ita gwamnatin Patrice Talon ita ta nemi intervention, kuma ɗaya daga cikin dalilin da yasa ake kafa alaƙar jakadanci da kuma buɗe diplomatic missions tsakanin ƙasa da ƙasa, ɗaya daga cikin waɗannan dalilan na neman tallafi a inda ƙasa ta faɗa cikin wani yanayi da shugabanci ya kasance, yana ɗaya daga cikin buƙatar da ake nema daga wajen mai ƙarfi da ya ɗara ka samu wannan dama ya bullo ya taimaka maka. Saboda haka idan aka tsaya aka duba dai, bottom line ɗin da a nan shine abin dubawa. Ita gwamnatin Najeriya duk wani yunkuri da za ta yi da ko ta yi din domin daƙile tunani ko aniyar sojojin da suka so su karɓi gwamnati a Benin, ta yi shi ne a daidai lokacin da ƙasashen yammacin duniya suke neman saka gwamnatin Najeriya cikin wani yanayi da dogaro da wani dalilin da baya da tushe, baya da makama, domin su tsangwami gwamnatin Najeriya saboda ƙarshe don biyan buƙatarsu.
Akwai ɗaya uwar tafiyar amarar
Ƙirjin biki
a cikin wannan al'amari da ya faru na ECOWAS.
Wace kenan? Na.
Kuma a cikin sanarwar da ECOWAS ɗin ta fitar a jiya 7 ga wata, ECOWAS ɗin ta hannun chair ɗinta ya bayyana cewar, kamar yadda aka faɗa da Turanci, "Urgent ECOWAS statement number 2 on Benin. The chair of ECOWAS Authority of Heads of State and Government has ordered the deployment of elements of the ECOWAS Standby Force to the Republic of Benin with immediate effect." Kaji sanarwar. Sai kuma aka ce, "The regional force shall be made up of troops from the Federal Republic of Nigeria, Republic of Sierra Leone, Republic of Cote d'Ivoire, the Republic of Ghana. The force shall support the government and the Republican Army of Benin to reserve constitutional order and the territorial integrity of the Republic of Benin."
Ito ai wannan idan aka duba batun maganar regional force nan da ita shugabancin ECOWAS take nema, abinda masana diplomasiyyar duniya za su tambaya shine, in har an yi wannan a Benin, an dawo da sanity da order da yanayin zamantakewar tafiya da ɗorewar gwamnati, me ya hana regional force ɗin bai aiki a Mali da Burkina Faso da Nijar ba? Ai abinda masana diplomasiya da kallon regional abubuwan da suke faruwa da irin wainar da ake toya, saboda ba don komai ba, idan kika riga kika duba ECOWAS nan, kamar yadda na sha faɗa, wai wane ne ECOWAS? Gwamnatin Najeriya ita ce ECOWAS.
Saboda contribution ɗin da gudunmuwar da ake bada don tafiyar da wannan kungiya ta ECOWAS, kashi 70 daga Nigerian purse, daga baitulmalin gwamnatin Najeriya yake fitowa. Yanzu inda Najeriya completely baki ɗaya za ta janye da dukkan wasu alƙawura da ba da gudunmuwa da sunan ECOWAS, ba inda ECOWAS ɗin za ta. Shi yasa dama idan kika duba wai wanda ake cewa wanda ya ci ladan kuturu shi ya masa aski.
shi ya masa
Yanzu shi kwatankwacin abin da yake faruwa da Majalisar Ɗinkin Duniya kenan. Yanzu idan kika duba Majalisar Ɗinkin Duniya, duk yawan ƙarfin ƙasashen da suke da kujerar naƙi, veto powers ɗin, waɗanda suke da suna cikin 'yan kwamitin dindindin na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, kama ga Birtaniya, kama ga Faransa, kama ga China, kama ga Rasha, kama ga Amurka. Amma idan kika ɗauko gundarin irin gudunmawar da kuɗaɗen da ake tarawa na karo-karo daga shugabanni da waɗanda suke da kujerar naƙi wata dindindin da waɗanda non-permanent members ne, waɗanda lokuta-lokuta ake buƙatar majalisin a zuwa zauna da su, ai kashi 70 na contribution ɗin kuɗin da ake samu a bankrolling ɗin ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya daga gwamnatin Amurka ke fitowa.
Akwai wata tambaya da ta kuma tasowa.
Eh, sake ta muji.
Tambayar shine, a cikin shimfiɗarka ta farko game da waɗannan al'amura da suke faruwa a Benin, ka nuna cewar dole za a iya samun irin wannan misali bore a Benin, kasancewar gwamnatin ta yanzu
Eh, ta shi Patrice Talon.
gwamnati ce wadda take ɗasawa, ainihin ɗasawa da fadar Elysee. Ce kuma ba a daɗe ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da shugaban Faransa Emmanuel Macron. Akwai wani correlation ko misali ako ake ci correlation?
Eh, wani aure.
Ko wani aure tsakanin waɗannan abubuwan da suke faruwa da sauransu, tunda shi shugaban ƙasar Najeriya shine dai shugaban ECOWAS at the same time da sauransu da sauransu.
Wato idan kika duba Wato in kika duba aikin ga gwamnatin Tinubu tana da good understanding da gwamnatin Emmanuel Macron.
Ana koren ganye.
Eh, ana koren ganye. Saboda haka duk wani abu da yake da alaka a sakamakon koren ganya, ba za a so su gwamnatin Najeriya za ta so ta ga ta yi rawar gani a idanun gwamnatin Faransa a wannan bikiran. Shi kuma Emmanuel Macron ɗin nan da yake ta hakilan cewa ga yadda abubuwa ake so a kasance, kin san akwai har ma gudunmawa da yake ta alkawarin cewa Faransa za ta taimaka wa Najeriya, musamman daidai da lokacin da Najeriya take fuskantar matsalolin tsaro.
Haka haka.
Sai na kuma ke so in tunasar da gwamnatin Najeriya cewa a koma history, a koma tarihi, a koma lokacin da aka yi yaƙin basasa. Lokacin da aka fara yaƙin basasa ba a haifi Emmanuel Macron ba. Shekara ta 1967 zuwa da 70 ba a haifi Emmanuel Macron ba.
Ai shi Macron kusan kamar sa'ana ne.
Eh, yana jin sa'an ki a shekarar ki 40 da nawa.
To dai mu tafi dai.
To kin ga kin buɗe.
A aha.
A'a, za su duba age din.
Ne Bai fi.
Eh, na ce to ai kin ba mutane satar amsa.
Ai sa'a ba yana nufin ainihin shekaru ba.
A Bari mu ƙyale ki a haka.
Duk kaina duk fufura fa.
Eh, to kina da ita? To abin da yake faruwa, abin da nake cewa su koma history. Duk wani taimako da Emmanuel Macron yanzu zai yi kirarin baiwa Najeriya, ni ina da reservation akai. Dalili ko shine shi kanshi Macron din ya koma history, kaka da kakanninsa waɗanda suka goyi da bayan civil war a Najeriya. Ba wata ƙasa a ƙasashen yammacin duniya da ta so Najeriya ta ɗaiɗaice, yau Najeriya ta zama sai kufanta irin gwamnatin Faransa a lokacin su de Gaulle. Kuma bayan an yi abin da za a yi a wannan lokaci, sun yi ƙoƙari sun taimaki ɓangaren Biafra. Na karanta a littafin da Bernard Henson yi, Blood and Tears, a inda yake cewa ita gwamnatin Faransa da fadar mulki ta Elysee a wannan lokaci, a duk duniya, a duniyar ƙasashen yammacin duniya, ta fi kowa sha'awar ta ga Najeriya ta wargaje, saboda in sun goyi da ɓangaren Biafra sun ba su kuɗi, sun ba su makamai, sun ba su taimako. Wasu jaridun ma na ƙasashen duniya da suka ɗauki labarin wannan yaƙi, irin su Susan Crunch, ya jarida wata ta fitacciyar ɗaukar labarin yaƙin, ta ce da idanta a littafin da ta rubuta ta ga sojojin Faransa da kayan sarki suna yaƙi da ɓangaren soja ko ana yaƙa gwamnatin Najeriya. Bayan an gama yaƙin da Allah ya ba sojojin ɓangaren sojojin gwamnati nasara, Faransa sai ta zauna ta so ta review ɗin war plan ɗin, tsarin da ta bi ta taimaki ɓangaren 'yan tawaye na Najeriya a lokacin, kamar yadda Bernard Henson yake faɗa, da su de Gaulle ɗin Da su Rene Coty, da irin su Pompidou, da irin su Alain Juppé, da irin su Jacques Chirac, da irin su François Mitterrand. Waɗansu ma daga cikinsu suna da jajayen sawunsu. Su suka zauna suka yi charting ɗin future ɗin, suka ce a'a, mun yi abin da za mu yi a Najeriya ba mai nasara ba, amma duniya ta sani ba mu haƙura ba. Daga nan zuwa shekara 100 zuwa shekara 150, matukan Najeriya ta kasance De Gaulle ɗin nan da shi aka yi hira a Le Monde, wannan babbar jarida ta Faransa, ba za mu taɓa haƙuri da interest ɗinmu a Najeriya ba sai mun ga yadda hali ya kama. Idan Macron ya koma history DJ, ya koma ya dubi revolution and civil war da abubuwan da aka yi yaƙin basasa, ashe duk wani ƙoƙari da Faransa take kuma policy ne, standing policy wanda ya tadda shi kaka da kakanninsa sun yi designing, sun aje shi documented akan takarda. Implementation din ba canja yi ba. Yadda tsarin su na mulkin mallaka bai canja ba ga ƙasashen da suka yi mulkin mallaka, hakan manufofinsu akan bukatunsu da wasu ƙasashe da suke gani ba sa son zaman lafiyarsu, su ma bukatun ba su canja ba. Da yawa daga cikin regional conflicts da yake faruwa, rikice-rikicen da ake samu a yankin Sahel, hannun Faransa ake nuna. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake dole sai an kalle su, sai gwamnati ta zama circumspect. Abinda ake nufi, sai ta yi kafa kafa da duk wata offer da Faransa Sai an yi taka tsantsan.
Ta yi taka tsantsan. To amma kuma ya za ta yi taka tsantsan tunda ita gwamnatin ta yanzu tana ainihin ɗasawa da Faransa, ko kuma dai a cikin ɗasawan ne ina maka kallon biri ka min kallon ayaba? To kuma ana kowane ɓangare yana bujuro da bukatunsa, A ga yadda za a haɗa a tsakiya.
Da bukatunsa. Eh, kuma dama a lokacin da ake
Tunda shi shugaban ƙasa Tinubu, kamar yadda mutane suke bayyana shi, suna bayyana shi a mutum wanda yake da fikira da wayo da kuma dabara.
Kwarai da gaske.
Misali, watakila hakan na iya kasancewa in aka kalli yadda tsarin tafiyar da al'amura na ƙasar, musamman na sha'anin gudanarwa, sha'anin yadda ake zartar da manufofi na gwamnati da kuma irin sakamakon da ake gani a wannan tsukun, ta iya yiwuwa haka.
Kwarai da gaske. Kuma to kuma idan
To amma yaya wannan zai zama sustained, zai dore?
To ai akwai dynamics, akwai abubuwa da suke tafiyar da alaƙar diplomasiya a ƙasa wanda kuma suna canjawa ne daga lokaci zuwa lokaci. Daga lokacin, ai wani masani ya taɓa ba da wani misali, akwai abin da ya kira ping pong diplomacy. Yace kamar wasan table tennis ne wanda ake amfani da bat ɗin.
Garo min in garo ma.
Garo min in garo maka. Wani lokacin ka garo min daga gefe, amma center table ɗin da ƙwallon ɗan kwan table tennis ɗin yake taɓawa ya zamanto ai an masa iyaka da wani gida mai zare wanda idan ya haura ya ci iyakar ɗaya gidan.
Ka Shallake.
Kai ya shallake. To haka diplomasiya take, kamar yadda wani masani ya faɗa. Don haka duk waɗannan abubuwan da suke ta faruwa, tunda akwai dynamics na abubuwan da suke canza salon mulkin diplomasi ko alaƙar diplomasiya, lokaci ne kawai zai nuna. Kuma kamar yadda kike faɗa, a yanayin tsarin yadda dabarun suke, kullum idan aka ɗauko alaƙar ƙasa da ƙasa, ƙwararru waɗanda suka san halayyar ƙasa da su ya kamata a riƙa rufe ƙofa wajen nuna wa gwamnati, saboda akwai abubuwa da yawa waɗanda diplomatic historians, waɗanda suka san tarihin diplomasiya, kuma waɗansu ma suna da vast experience, suna da ƙwarewa a foreign service, career diplomats, waɗanda za a iya tambaya su ba da interpretation, su ba da fassarar menene diplomatic action na wata ƙasa, matakin da aka ɗauka me yake nufi, me kuma zai portending, me zai nuna a rayuwa ta gaba, wani kuma steps za mu ɗauka domin mu kauce wa wani unpleasant circumstances, wani yanayi na rashin jin daɗi. Ƙin ɗaukar ƙwararru da yadda da shawarwarinsu na sawa gwamnati kanta ya kulle ɗin, a rasa wani lokaci hanyar da za a bullo, sai kiga abin ya bi a rasa, an zama clueless, babu wata hanya da za a ɗauka.
Kashi ya game.
Kashi ya game.
To sai kuma batu na biyu. Batu na biyu game da wannan abin da ya faru a Benin da irin rawar da Najeriya ta taka shine yadda kankace kwabo aka shawo kan ita wannan matsala ta hamɓarar da gwamnati ta amfani da ƙarfi na soji, sojin Najeriya, da kuma kamar yadda muka ji daga cikin sanarwar ECOWAS, da sojoji 'yan kwantar da tarzoma da tabbatar da doka da oda daga member states na su ECOWAS. Amma 'yan Najeriya da yawa suna tambaya, to me isa ba a amfani da kwatankwacin irin wannan energy din wajen magance matsaloli wanda suka shafi ta'addanci a cikin gida, har ta kai jallin da matsalar ta'addanci yanzu ta yi dogon ɗolin da ba a taɓa ganin irinsa a tarihin Najeriya ba?
Na kwana
Ko da misali yaƙin basasar da aka yi a Najeriya bai ɗau Hankali, bai ci rayuka, bai ci dukiyoyi ba, bai sa shakku da firgici da barazana a idanun 'yan ƙasa ba, kamar yadda wannan sha'ani na misali Boko Haram da kuma ta'addancin 'yan fashin daji da sauransu ike sa.
Wato kin san yadda statistics ɗin yake, yaƙin duniya ko kuma yaƙin da aka yi na basasa, rayukan da ya ci sun zarta rayukan da wannan banditry ɗin ya ci, saboda a wannan lokaci baraka aka samu daga military junta na Najeriya wajen ganin an sauya fasali, kuma ƙasashe na duniya kai tsaye ba su ɓoye niyyarsu na taimakawa ɓangaren da ya yaƙi ɓangaren gwamnati wanda yake halattacciya. Kin san casualty figures ɗin, kamar yadda Bernard Hanson ya bayar, ya kai mutane miliyan 2 wanda suka rasa rayukansu, wanda ake kira hostile casualties, wanda abun kai tsaye ya same su, banda non-hostile casualties wanda abun bisa ka tsautsayi ya same shi. To amma trend ɗin, yanayin da kuma salon tsarin da aka biyo don wancan, tun da yaƙin basasa ne, waɗansu tsiraru ne a cikin rundunar sojan ƙasa suka nemi a raba ƙasa. Wannan kuma waɗansu mutane ne kawai saboda biyan buƙatar kansa suke ta ƙoƙarin ganin suna ɗaukar rayukan al'umma domin su yi arziki da kuɗi. Maganar banditry da karɓar kuɗin fansan nan su za mu kalla. Matsaloli irin na Boko Haram da ake kallo, su kuma wani abu ne wanda ake ganin haɗin baki ne tsakanin waɗansu daga cikin ƙasa marasa kishin ƙasarsu da abokan gabar ƙasar daga wajen ƙasar. Saboda haka in kika duba dimension ɗin na yaƙin, ana aka samu distinction na bambanci a ciki. Amma wajen kwatance na gundarin rayukan da aka rasa, yaƙin civil war sai da ya ci rayuka fiye da mutane miliyan 2. To saboda haka in aka tsaya aka duba kalubalen da ake kallo, in Najeriya tana da kwanji, tana da military muscle, kwanjin da za ta yi amfani da damar ta cikin 'yan sa'o'i kaɗan ta shawo kan wannan yunkurin juyin mulkin a Benin. A kenan ƙasar tana da hanyoyin da za ta bi ta magance matsalolin waɗansu daga cikin gida da suka hana wa mutane zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma wannan wani ƙalubale ne wanda zai saka tunani ga sabon tsarin taswirar ayyana dokar ta ɓaci a cikin magana kan tsaro na ƙasa, da shi kuma shugaban ƙasa ya yi amfani da damarsa a matsayinsa na shugaban ƙasa ya tallafi dukkan wata hanya da ake tunani za ta kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya, musamman daidai lokacin da aka naɗa wanda shi shugaban ƙasan yake da yakinin cewa zai iya handling situation ɗin, shine CDS mai ritaya Christopher Musa. To kin ga idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa to sai a tsaya a yi taza da tsifa, a kalli menene matsalar tsaron a Najeriya. Mun faɗa a makon da ya gabata akwai abubuwa da ya kamata a duba, abubuwa guda huɗu ma da ni da ƙashin kaina na ba Christopher Musa shawara a matsayin 4 point agenda na tsarin yadda zai taimaka ya tafiyar da gwamnatinsa, ya tabbatar da cewa kuma gwamnati daga ɓangaren ta bata tsoma masa baki a cikin harkokin gudanar da mulkinsa ba. Na farko kuma shi idan ya zo a kankin kanshi ya dubi cewa hanyar da za a samu nasara da kuma haɗin kan jami'an tsaro da suke filin dagar fuskantar waɗannan matsaloli, ya zamanto cewa an tabbatar da walwalar kowanne daga cikinsu, ya zamanto ba wanda yake da matsala, ya zamanto ba wanda yake kwana da tunanin ya gobe za ta kasance masa, ya zamanto baya da darura in ya mutu a filin daga wajen yi wa ƙasarsa bauta, iyalansa ba za su faɗa cikin wahala ba. Ya zamanto cewa an bashi goyon baya na fili na irin makamai na zamani wanda duniya take tafiya da su, wanda ya kamata ya kasance a hannunsu wajen tunkarar kalubalen zamanin da suke fuskanta. Ya kasance kuma an yi ƙoƙarin wato kusan farautar waɗanda ake ganin a da su da aka ba su haƙƙin shawo kan wannan lamari, ya zamanto cewa an fitar da ɓata gari daga cikinsu domin a samu stability na tafiyar da aiki. Wannan four point agenda ɗin da abubuwan da ya kamata Christopher Musa da ƙwarewarsa da kuma confidence ɗin da shi shugaban ƙasa yake kallon yana da yaƙini a kansa, a haɗa ƙarfi da ƙarfe za su taimaka wajen samun galaba sosai a matsalolin tsaron da ake fuskanta, kuma dokar taɓacin da aka yi akan tsaro za ta yi tasiri.
Ai shi kenan. Mita 93.1 masu sauraro kuke tare da mu ta cikin shirin mu tattauna. Za mu buɗe layukan wayar mu domin tattaunawa tare da ku akan waɗannan batutuwa da karɓar ra'ayinku. 02064460955 da kuma 02064460956, sai 02064460957. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na'am.
Masha Allah, kai tsaye Tijjani Isa Shekin Malu, karamar kuma Kura ne akan layi.
A gurguje Malam Tijjani, ka ɗaga muryar ka mu ji gudunmuwar da zaka ba mu.
To gaskiya ne, ni magana da zan yi akan shi wannan abu da ya faru a juyin mulki, yunkurin juyin mulki da aka yi. To wannan shine ihu bayan hari kenan, ga wuta ta kama a ƙasar mu, kuma ga nema ake a kashe, an je an kashe ta wata ƙasar. To tamu kenan ana sani aka kunna ta kenan. Wannan shi ya taƙaice. Tijjani Isa, tashi lafiya.
Ta yi Alhaji Tijjani Isa, ba mu za mu gaya maka ana sani aka kunna ta ba, yadda baka sani ba mu ma ba mu sani ba.
To amma kuma in banda abin Malam Tijjani, ka bar wuta bi ta ci maka?
To ai Eh, ƙwarai da gaske, saboda ita ma
Da ta gidanka da ta makota? duba wacce ce yake dan safa safa nan da nan za a yi wufa kashe ta, sai a kashe ta ko?
Eh, to saboda Allah.
Haka ne ba?
Eh, haka ya kamata, ƙwarai da gaske haka ya kamata.
To bari mu je mu kira na gaba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa ke kan layi? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Madalla, wa ke kan layi a gurguje?
Ba ba shi da tara suru, suna na Nura Tofi yara Alhaji Bakar Manja Karaye.
To mecece gudunmawar Kamala Nura?
To baba ba shi gaskiya mun yaba da wannan kwazon da sojojin Najeriya suka yi, amma alamar tambaya kuma ga shauran sojojin Najeriya, me yasa to baba ba shi yanzu a ce ga 'yan ta'adda a cikin daji, ko a ce ga an samu liket na za a kai farmaki wani gurin, amma kaga an kai an ƙwace ɗalibai, ko a ce an tare mota an ɗebe, ba a kai ɗauki gurin ba, amma ga cikin 'yan taki an je za a biyo mulki, gashi an kai ɗauki wata ƙasar. Baba ba shi wannan to me yake nuna duniya kenan?
To ai wancan abu da aka riga aka yi shi ya wuce kuma.
Wanne?
Eh, shi magana cewa wai za a ce gashi ɗalibai a makaranta kaza, sa'o'i kaza, an janye kaza, an je an yi kidnapping ɗin ɗalibai kaza. Ai Christopher Musa ya zo da wani ƙalubale da shi ya ɗora kanshi da kanshi. Ya ce za mu bibiyi dalilin da ya sa aka yi haka, za mu bibiyi dalilin da ya sa aka kashe Janar Uba a wannan yanki na Boko Haram a ɓangaren arewa maso gabas. Sannan kuma abin da za a kalla yanzu, tunda irin waɗannan abubuwa sun faru, ai shi CDS ɗin ya yi ɓara akan wata magana, ya ce duk wannan lokacin na idan aka kawo dakarun mu farmaki a ce wai saboda babu umarni daga sama ba za su iya mai da martani ba, irin wannan koke-koken da aka yi, Christopher Musa ya ce duk wannan babu. Daga lokacin da aka yi kalubalanci troops ɗinmu da suke filin daga, nan take instantly za su mai da martani. Kaga in aka yi haka, hanyar da za a kawo ƙarshen irin waɗannan abubuwan da suke ƙirƙirar zargi za a samu sauƙin su ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wake kan layi?
Ina magana da Ali Abubakar Rahama Rawo.
To a gurguje Malam Ali, muke gudunmuwarka.
Gudunmawa ta dai kamar wannan magana ita farko wanda ya ce ga wuta a gida ba a kai ta ba, an taɓa kai ta wannan gida. Gaskiya wannan akwai ayat tambaya a wannan magana.
To muna godiya.
Ya ce akwai ayat tambaya ko?
Akwai ayat tambaya.
To shine mai tambayar ke.
To ito.
Eh, ƙwarai da gaske. Kin ga wannan emphasis ne ya ba da na kanshi da kanshi.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, a gurguje za mu tafi tallawaki kan layi da kuma gudunmuwarka.
Suna na su komai da ruwan kadar mana gabas karamar kuma Tarauni. Kuma baba ba da kace mun wannan takaitacce ne akan yaƙin basasa da aka kashe mutum sama da miliyan 2. Sai na ce babban magana kenan. To a ni gaskiya game da Emmanuel Macron, wannan shugaban ƙasar Faransa. Ni na kira ga shugaban ƙasa, dama duk wata gudunmawa da zai bamu ba masu kana faɗa ma na ce ba masu. Domin shugaban ƙasa ya gane cewa shigo-shigo ne ba zargi. Allah ubangiji ya raba mu da irin wannan kayoyin shugabanni.
Ai Sunusi, shi yasa muka ce shugabannin su koma tarihi. Macron ɗin da aka haife shi lokacin da aka yi wannan abu shi ma
Bari mu dora da karɓar saƙonni daga masu sauraro. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Da ke da baba kai tsaye kuna tare da Abubakar kai dan bata ƙofar kudu.
Na'am.
To gaskiya ne na ji magana, ji batutuwa musamman nan yankin namu na Afirka, musamman ƙasa ta Najeriya. To wai shin tambayar da zan yi ba shi, me yasa su ƙasashen nan na Turawa, idan ka ɗauki ita kanta Faransa da ita kanta Amurka, me yasa ba za su bar ƙasashen Afirka ba su zauna lafiya, kowa ya je ya ci karansa babu babbaka, kowa ya ci arzikin da Allah ya basa, ba su riƙa hankuro suna yin kuɗin shigowa nahiyar mu ta Afirka ba? Kuma duk abin da suke yi suna yi ne domin manufofin kansu. Shin me zai hana shugabanninmu ba za su yi karatun ta ba a kowa ya ci arzikinsa? Ko da Macron zai shigo Najeriya su ce ba sa buƙata, ko da Trump zai shigo Najeriya su ce ba sa buƙata, domin komai a fili yake kuma komai a bayyane yake.
Allah mai da baba gida lafiya. Abubakar kai dan batta ƙofar kudu.
Abubakar shawara ya ba da, DJ. Kuma manyan ƙasashe da yake magana ba za su bari a zauna lafiya ba. Tarihi ya nuna ba su taɓa bari an zauna lafiya din ba. Dama kuma da fitina suke cimma burinsu na rayuwa, musamman abin da yake da alaƙa. Suna da manya-manyan kamfanoni a duniya wanda suke kera makamai. Makaman nan suna kera su ne ba don su su kashe kansu ba, suna kera makaman ne don su saida waɗansu ƙasashe a duniya, su kuma su kashe kansu. To kaga wanda ya gina hajarsa, ya kafa kamfaninsa, yake samar da abin da kamfanin yake samarwa, daga lokacin da yake ganin ya dakatar da wannan harka tasa, to daga lokacin da yake ganin bukatunsa za su yi ba. Sai dai kawai kamar yadda ka faɗa, da fatan shawarwarinka shugabannin Najeriya za mu san kanmu, su san kansu, su bullo da manufofi, su bi hanyoyin kuɓuta masu bullewa domin ganin cewa mu ma mun kai ga gacin ci gaban da muke so ya dore a ƙasashenmu.
To akwai wannan mai tambaya ya ce na mana barka da aiki, sunansa Aliyu Nasir Garba Bakin Ruwa. Ya ce ita Amerika mai makomarta ga Najeriya, tunda gashi Faransa ta bayyana karara za ta taimaka wa Najeriya?
To ai kowanne daga cikinsu ya kamata ɗan bakiro ya sani yana da abin da ake kira line of interest. Tunda dama idan ka duba, ai za ka ga arzikin da Najeriya take da shi, alaƙar da ƙasashen yammacin duniya suke da shi, ai kowace ƙasa akwai fair share ɗinta da abin da take buƙata a ƙasar. Ai shine ya kawo muna da girma, muna da arzikin da dole sai mun baza komar mu. Kuma suna kallon mu cewa ba wai ƙasa guda ɗaya ba take so ta sami dama fiye da ɗayar, ko kuma a ce ita ce take da damar kacokan sauran su ma abokin tafiya. Tunda in ka duba tsarin ƙasashen yammacin duniya, ai dodo ɗaya suke wa tsafi: buƙatar Amurka, buƙatar Birtaniya, buƙatar Birtaniya, buƙatar Faransa. Shine ake kiransu troika, yan uku ne. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne ba in kowanne yana da irin shata layin da ya ta fannin buƙatarsa ɗin, to kowa ta idan yadda ta fuskar da yake kallon abin, ta fuskar da yake ganin ya gamsu kenan. Saboda haka bukatun ba za su ci karo da juna ba, wanda ɗaya zai riƙa ganin cewa kamar babu shi a cikin tafiya. Kowanne idan ya samu biyan bukatarsa, shi fala ba asa ba da wani abu da la ba asa.
To masu sauraro, da haka za mu naɗe tabarmar shirin domin akwai labaru na Kano a yau, sai gobe in Allah ya sa muna da aran rai.
Kwarai da gaske. Na ga Muhammad Sani daga Roni ya kawo ziyara, ya ɗauka jiya muna shirin mu tattauna, amma muna godiya da irin goyon bayan da ya bamu. Kuma ina yi wa ɗan oma magajin Muhammad Sani, shugaban nata, barka da zuwa. Yana gadon asibiti a Egypt, amma mu tattauna bai wuce shi ba. Muna godiya da irin zumuncin. Akwai kuma Salim da yake kan tudun Madabo, shi ma mun ga saƙon shi. Sannan akwai Ibrahim mai faci ƙofar ruwa. Kuma yana so in gode wa waɗanda suka zo ɗaurin auren yar Muraudatu, ya ga kanan mu, wato Shazali Garba Fage. Muna godiya, Allah ƙara zumunci. Da wannan nake cewa bisalam.
Masu sauraro, sai a gita zama domin sauraron labaru na.